Assalamu alaikum warahmatullah, barka da warhaka. Yau insha Allah a bidiyon mu na yau, bidiyon mu takaitacce ne, ba wani mai yawa ba. Kai da zamu nuna maka ya za a yi ka haɗa subtitle wato na bidiyon ka kenan, wato ka sa bidiyon ka subtitle kenan. Ko kuma bidiyon ma da ba shi da subtitle kana so ka haɗa mai subtitle, to kai tsaye insha Allah a bidiyon mu na yau zamu nuna ma ya za a yi ka haɗa masa subtitle. Amma in kai baƙo ne wannan channel ɗin tamu, ka daure ka danna alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawa. Yace da mun ɗora sabon bidiyo za ka sani, kuma sannan ka daure ka danna alamar like, kuma sannan ka share zuwa 'yan uwanka. Mun gode. To kai tsaye yanzu bari mu je zuwa cikin bidiyon namu. Sunana Muhyiddin daga channel ɗin 3D MHD. To kai tsaye yanzu wato in kana so wato ka sa subtitle kenan akan wato bidiyon ka, kana buƙatar matakai uku kenan. Na farko za mu je wato mu install ɗin software da ake kira Descript kenan. To yanzu za mu tafi zuwa descript.com kenan. To kaga yanzu mun zo zuwa descript.com, sai ka danna wato yau gashi nan get start ɗin nan. Ka danna get start, zai nuna maka kamar haka. Zaka iya amfani kai sign in da email ko kuma kai wato using da password naka kenan kai sign in a cikin ta. To mu yanzu kawai bari mu yi amfani da Gmail kenan, ba buƙatar wani password ko wani abu, kai tsaye kawai za ka yi sign in zuwa ciki. Kaga yanzu mun yi selecting ɗin Gmail ɗinmu. To yanzu kaga yanzu Descript ta buɗe mana kamar haka. To kaga ta gama mana downloading kenan. Yanzu in ta mana downloading, sai ka taɓa kanta domin ka install ɗinta kenan yanzu. Wato kaga yanzu wato Descript ne mana installing. Yau to kaga wato ta gama mana installing kenan. To yanzu abin da aka yi na gaba, sai ka danna sign into Descript kenan. To kaga yanzu successful mun install ɗinta. To abin da zamu yi na gaba, zamu nuna maka ya zaka kai upload ɗin bidiyon ka, wato kai ka sa masa subtitle kenan, kai mai generation ɗin subtitle kenan. To yanzu kai tsaye bari mu je zuwa ciki ka gani. Farko zaka danna sign in, sai ka danna open. Sai ka za ka yi amfani wato by team ko kuma by yourself. To mu za mu yi amfani da by myself kenan, wato ni kaɗai kenan zan yi amfani da wannan Descript ɗin kenan, ba team ne da mu ba. Sai ka danna continue. Kaga yanzu da akwai difference abubuwa kenan da ake da Descript. To kaga mu yanzu da ke mana magana subtitle, sai mu zaɓi subtitle kenan, sai mu danna continue. Kaga yanzu wato successful ya buɗe mana cikin Descript kenan. To yanzu abin da zamu yi na gaba, ya za ka kai adding ɗin bidiyo ɗinka cikin Descript. To ga inda aka sa wato wannan plus ɗin kenan, sai ka taɓa kan shi, wato anan sai ka danna give it a name, wato bari mu ba ta suna kenan. Kaga mun sa mai subtitle kenan, sai ka danna create project. Wato kaga wato yanzu abin da zamu yi na gaba, sai mu drag and drop ɗin bidiyon da muke so wato mu sa masa subtitle kenan. To yanzu bari mu ɗauko bidiyon mu ajiye kenan a kai. Yau wato in ka duba wato yana transcription, kaga wato already yayi transcription ɗin wato bidiyon namu kenan wanda muke so mu samu subtitle. Amma kada ka manta, amma sai dai kada ka manta, wato ni ban taɓa gwada da yaren Hausa ba, wannan da yaren Turanci rubuta, to ban da tabbas akan yana transcription na yaren Hausa kenan. Yanzu abin da zamu yi, zamu danna save a inda aka sa share ɗin can kenan, sai mu danna export. Wato in ka danna export, kaga sai mu zaɓi wato file ɗin da muke so, kaga subtitle kenan. In ka danna subtitle, yawwa, wato kaga sai ka danna export kenan. Kaga wato zai nuna maka nan, sai ka danna save kenan. To wannan shine ƙarshen bidiyon namu. In kai baƙo ne wannan channel ɗin tamu, ka daure ka danna alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawa. Sai mun ɗora sabon bidiyo za ka sani.